Gada ba. Mai taimakon fa al'umma kullum.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Turaki a cikin shirin. To yau dai Allah ya kawo mu kasuwar Kwari mai albarka da ke jihar Kano, inda za mu tattauna da ciyaman na kasuwar Kwari. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka a matsayinka na shugaban kasuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ambassador Ishaq Alƙasim Tani. Ni ne zaɓaɓɓen shugaba na wannan kasuwa ta Kantin Kwari, kuma ni ne mataimaki na ciyaman na ciyamomi na kasuwannin jihar Kano, kuma ni ne dai shugaban gidaje na wannan kasuwa ta Kantin Kwari. Sannan sabon basaraken fagacin Hausawan Afirka, kuma ambassador na zaman lafiya na Afirka. Amin ya Rabbi.
Lokacin da aka baka shugabancin wannan kasuwa, ya ka tarar da ita?
Kantin Kwari individual market ce, a kasuwa ce wacce take zaman kanta. A gidaje ne namu da shagunanmu da kuma rumfuna. Kusan komai kika gani dai a kasuwar za ki ce namu ne, tunda tun asalin ita kasuwar ba normal kasuwa ba ce, unguwa ce. Unguwa ce ta baƙi wanda suke sauka idan sun zo na ƙasashen waje da kuma wuraren guest house haka na attajirai da sarakai na wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Kuma kullum za ki iya zuwa kasuwar Kwari ki ga abubuwa sun canja, tunda ba abu ba ne wanda sai gwamnati ta yi rubuce-rubuce, ta yi tsare-tsare, ta sa lokaci. Abu ne wanda in na ga dama yau da gidana zan rushe shi in ce zan canja masa kala. Kawai dai abin da yake a ciki shine akwai kwatoci, akwai ƙananu ƙananun magudanan ruwa, akwai kuma layuka da tituna da fitilu wanda wasu mu muke yi, wasu kuma gwamnati take yi. Kamar a zuwa na, na tarar da kasuwar da yawa akwai tituna wanda wasu daga cikin ciyamomin kasuwar suka yi da kuma wasu wanda gwamnatin jiha ta yi. Ni ma ɗin da na zo na ɗora nawa aikin a kusan layuka guda biyar wanda ni ne na musu kwalta. Kuma na tarar da kasuwar nan a rincaɓe da matsalar network. Shine kusan abin da ya fi worse a cikin wannan kasuwar. Kusan kowa yana da wannan ƙorafin network, network. To mun duƙufa wurin ganin cewa muna da buƙatar mu gyara, wanda mun yi magana da dukkan sassa na abun wanda abun ya shafa, kama daga NCC, ita hukumar sadarwar, da kamfanin MTN, da na Itel, da na Etisalat, da na Glo. Kuma muna nan muna gyara da kuma yalwatuwar shi kansa network ɗin. Mun kusan tattaunawa ta yi nisa da kamfanin tun daga babbar headquarters su ta Lagos zuwa Abuja. Dukkaninsu muna magana da su, suna zuwa wannan ofishin muna tattaunawa. Mu ma kuma mukan kai musu ziyara don ganin cewa dai an samar da wannan network ɗin. Sutura da ake sakawa za ki iya samun ta a cikin wannan kasuwa, kama daga kayan mata a lace Swiss da London, a Dutch da material da sauran duka wani nau'i na mace wanda za ta iya sakawa a jikinta. Maza kuma kama daga man lace da ciyaman, filtex, sanata da sauran shaddoji da yadika wanda suke sakawa a jikinsu. Kuma akwai ƙananun atamfofi daga kan roba zuwa kan 'yan medium zuwa kan mix. Haka shi ma yadin akwai robobi da mix, haka ita ma shaddar akwai. Kusan dai da talaka da mai kuɗi da basarake da gwamna ko shugaban ƙasa, duka suturarsa tana cikin wannan kasuwa ta Kwari.
Ya za ka kwatanta harkokin kasuwanci a shekarun baya da ka fara da yanzu?
To.
To, mun gaji kasuwanci a gaskiya da sauƙi-sauƙi kusan, kuma mun tarar da matsalar tari tunda lokacin zuwan mu ba mu jima da zuwa ba aka rantsar da shugaban ƙasa. Kuma rantsar da shugaban ƙasa, maganarsa ta fari a kan 'yan Najeriya shine cire subsidy. So kuma gwamnatocin da suka wuce su ma sun yi nasu abubuwan, amma dai subsidy ya taɓa kasuwanci kusan 85%, ya tsawwala abubuwa, ko in ce 99 ma. Kuma shi wannan subsidy ɗin har yanzu mutane suna kuka a kan shi kuma suna amfani da shi wurin ba da labarin matsalar tattalin arziki. Duk da mun tarar da cashless da kulle boda da sauran matsalolin tsaro, su ma sun taka rawar gani wurin durƙusar da harkar kasuwanci. Amma mun tarar da kuma abin da shi kuma ya tsawwala wa kasuwancin gaba ɗaya. Kuma kasuwancin da gaskiya bambancinsa yana da yawa, tunda a da za ki iya cewa daga Kano zuwa Maiduguri za ki iya samun mota guda 1000 wacce take zuwa, kuma guda 1000n za ta iya tashi a kullum don ta komar da baƙin da ta kwaso a Maiduguri. Haka kika bi hanyar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, za ki iya samun waɗannan motocin guda 1000. Haka in kika bi hanyar Adamawa, su Jos, su Gombe, su Bauchi, za ki iya samun waɗannan motocin, su ma sukan shigo Kano su tashi a kullum. Haka nan idan kika tafi hanyar su Lafiya, su Abuja, su Kaduna, da sauran wurare daban-daban wanda ake shigowa sassa ko kusurwoyin ƙasar nan guda huɗu, lallai akwai irin waɗannan motocin baƙin waɗanda suke zuwa wannan ƙasa tamu ko wannan jiha tamu ta Kano don su gabatar da kasuwanci a kullum. So wannan kasuwa tamu kasuwa ce da yawan mutane sukan ce mata ta Afirka, kuma ni ma nakan ce mata ta Afirka ko in ce ta duniya. Tunda akwai baƙi expatriates, 'yan China, 'yan India, 'yan Lebanon, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza za ki same su. Banda ECOWAS ƙasashe guda 16 ko in ce 15, za ki iya tarar da su. Dukkaninsu mun saje da su, muna cin kasuwanci a cikin wannan kasuwa tamu ta Kwari a baya kenan. Amma kusan kashi 90 na waɗannan baƙin da suke zuwa nan muna yin kasuwanci da su, a yanzu ba ma samun irin su sakamakon matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki da kuma karyewar su kansu 'yan kasuwan da yawa. Sannan a lokacin da aka kukkulle bodoji, wannan ma ta yi tasiri wurin zagayewar su waɗannan mutanen zuwa ƙasashen da muke iya zuwa mu yo siyayya. Su ma suna iya zuwa yanzu su je su siyo kaya don su kai ƙasashensu, su ma su siyar. Kusan in ce gaskiya sha'ani na gwamnati ko sha'ani na matsalar tattalin arziki ya shafi kasuwanci 100%. Saboda haka ba ma iya cewa komai akan wannan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wane irin gudunmawa wannan kasuwar take bayarwa, take ba wa matasa?
To,
fannin ayyukan yi da ma tattalin arzikin ƙasa.
To, kusan ita ce kasuwa mafi girma a Afirka wacce take samar da aikin yi a duk wata 5 ko wata 6 ko kice shekara. Takan yaye mutane da yawa waɗanda su ma suka zama wasu. A duk kanti da kika je ba za ki tarar da mutum ɗaya ba. Kanti mai ƙofa ɗaya aƙalla ki samu mutum biyu, uku, huɗu, biyar suna cin abinci a wurin, ma'ana suna yin sana'a a cikin wannan kantin. Kanti mai ƙofa biyu har mutum 10 kya iya gani. Kantin da ya zama medium kuwa har mutum 20, mutum 30 za ki iya gani. Large, kantin da ya zama babba, za ki iya ganin mutum 100, mutum 50, mutum 150. Manyan kantuna mafiya girma, kamfani ɗaya na mutum ɗaya za ki iya tarar da mutum 200, 300, 500. Sannan za ki iya tarar da baƙi kamfanoninsu sama da 200 ko 300 ko wani abu makamancin wannan.
A duk kamfani ɗaya za ki tarar da ɗaruruwan mutane ne suke kasuwanci, suke sana'a a cikin wannan kamfani. Saboda haka in kin shiga kasuwar za ki ga ƙananun masana'antu, ƙananun wurin kasuwanci da tebura da containers a cikin kasuwar. Za ki tarar da waɗanda suke su kiran baƙo ne aikinsu, customer care wanda ake cewa awon igiya. Za ki tarar da masu saɓa kaya a kafaɗa, su ma suna jiran baƙi su zo. Za ki tarar da waɗanda yake kasawa a baro yake turawa. Za ki tarar da masu kura. Ba mu san adadin mutanen da suke amfana da harkar kasuwancin Kantin Kwari ba. Sannan na sani cewa duk shekara masu kantuna da yawansu sukan yi lissafi abin da aka samu na riba, a fito da shi a raba, a kasa uku, wani a ba wa yaran kanti kashi ɗaya, a ƙara wa kantin kashi ɗaya, mai kanti shi ma ya ɗauki kashi ɗaya. Da yawa kuma za ki ga wani daga wannan sallamar da aka yi masa ma ya samu dama ya ɓalle, shi ma ya fara tashi sana'ar. Da yawa za ki ga mutane da yawa a cikin wannan kasuwar tamu sun yi kuɗi ba su san ma ta ya suka yi shi ba. Sakamakon irin taimakekeniya da ake yi da haɗewa a wuri ɗaya don a gabatar da wani abu wanda zai amfanar da juna. Gaskiya dai muna da mutanen da ba mu san adadin yawansu ba wanda suke cin abinci a cikin Kantin Kwari.
Ko wane irin matsaloli ake fuskanta a yayin fara kasuwanci da ma yanzu haka?
To shi kasuwanci dama sun taso a cikinsa ne. Kusan duk wanda kika gani a Kano, ko baban shi ɗan kasuwa ko kakan shi ɗan kasuwa ko kakan kakan shi ɗan kasuwa. In ma ba ɗan ƙasar ba ne, za ki ga asali kasuwanci ne ya kawo su ƙasar suka zauna. Sannan shi kasuwancin idan ka koyi shi tun kana yaro, za ki ga kawai ɗorawa za ka yi. Amma idan ka shigo shi kasuwancin, akwai abin da ake cewa raino da kuma jira. Idan ka buɗe wani wurin, dole sai ka raini wurin a hankali mutane su san shi, ma'ana customers su san shi, suna zuwa yau da gobe suna tsintsinta har Allah ya rayar da shi, ka samu dama, ka zama kana kai ma kana da baƙi masu siyan kayanka. Wani kuma dama can daga wani branch ɗin ya taso ya dawo nan, kafin ya buɗe kuma an ta kawo irin waɗannan baƙin ana nuna musu cewa wane zai dawo nan. Shi ma yana da ire-iren nashi mutanen, duk sanda suka zo zai ta kawo su yana nuna musu inda zai dawo. Saboda haka ba wani abun mamaki idan ya taho ɗin sun biyo shi. Wani kuma kai tsaye da girmansa ya fara, yanzu ya fara kasuwar. To wani yana iya ɗorewa, wani kuma za ki ga abubuwan ba su tafi masa yanda yake so ba, tunda dole wani sai ya yi jira, wani kuma kun ga baya iya jira. Wani yana da gaggawa, wani kuma yana da bin abubuwa a hankali. Saboda haka ba wata matsala da ake fuskanta a kasuwanci in dai akwai ciniki. Idan ba ka da baƙi, ma'ana ba ka ciniki, to za a iya waye gari kantin da kuɗin da ka zuba a cikin kantin ka ci rabi ko ka ci kwata ko kuma ma ka cinye shi.
Janye tallafin mai da hauhawar farashin dala ya shafi kasuwancin kasuwar nan?
Eh, hauhawar farashin dala tsawwala wa al'umma yayi. Ya tsawwala wa al'umma tunda ko ba kuma yana janye kuɗaɗen da yake hannunmu. Tunda idan na siyi kaya na miliyan 100, maybe idan na siyar da shi miliyan 105, sanda zan canji dala, ita kuma dalar nan ta zama miliyan 110 ko 20 ko miliyan 120. To wannan ƙarin da aka samu ita za ta rage yawan kayan da nake kawo a ƙasa. To yau da gobe ana rage yawan kaya, jari yana yin ƙasa, kasuwanci dole zai yi ƙasa. Tunda kullum ita kasuwa tana buƙatar sabon abu ne take buƙatar ta gani. Wannan kwastoman ya zo yau ya ga kayanka, gobe ya zo ya gansu, jibi ya zo ya gansu, wataran ko ba zai zo ba. Amma idan duk sanda ya zo zai ga sabon kaya, to ko shakka babu zai ta zuwa wurin. To janye kuɗin yana da alaƙa da hauhawar farashi. Sannan shi cashless tsadar rayuwa ya haifar wacce ta shafi kowa da kowa. Kowa da kowa. In na ce kowa da kowa, ina nufin da talaka da mai kuɗi.
Kowa yana ji a jikinsa cewa an taɓa masa wani ɓangare na jikinsa. Saboda haka duka waɗannan ɓangarorin sun taka rawar gani wurin taɓarɓarewar al'amura da dama. Duk da akwai issue na rashin tsaro, tun daga Boko Haram zuwa kidnapping zuwa sauran fitintunun da suke motsawa na daba da sauran abubuwa. Su ma gaskiya sun haɗu sun yi katutu a cikin al'amura. Sannan mafi girman koma bayan da ake samu a kasuwanci, mu a wannan ƙasar ba ma samun tallafi daga gwamnatin. Ƙasashe da yawa suna samun tallafi daga gwamnati. Yanzu akwai yadika da yawa da shaddoji da atamfofi wanda baƙi suke kawowa, expatriates, sun samu tallafi na ƙasashensu. Idan sun zo da yawa za su iya karya mu, domin idan ni na je na siyo miliyan 1000 kwantena ɗaya, shi maybe miliyan 700 ya siya ko miliyan 800 ko miliyan 900. Me yasa? Saboda ƙasar shi ta saka masa wani tallafi a cikin harkar kasuwancin nashi. Saboda haka zai iya siyarwa miliyan 950. Kai kuma ka siyo miliyan 100. Idan ya siyar miliyan 950, kai baka isa ka iya siyarwa miliyan 950 ba. In ka siyar, ka faɗi. To, akwai kwatankwacin irin wannan misalin da na bayar yana yawo a cikin wannan kasuwar a yanzu haka. Saboda haka ba mu da wani tallafi ko ƙwarin gwiwa daga gwamnati wacce za ta taimaki kasuwanci, ba ma da shi.
Wane kira ko shawara kake da shi ga
To, shawarar ba ni ne na fara bayar da ita ba, kuma ba ni ne na gaji da bayarwa ba. Da yawan magabatanmu tun suna bayar da shawarar nan har sun koma addu'a, har sun koma faɗan maganganu marasa daɗi. Idan kika su suke zaunawa su yi da 'yan majalisar jiha da na wakilai da na president, sanatoci kenan. Dokokin da yawansu kullum suna kallon abin da zai shafe su ne, zai killace su, zai taimaka musu yadda za su samu kaza, su samu kaza, su samu kaza. Ba yanda za a taimaki al'umma, yanda tattalin arziki zai haɓaka ba. A yanda za a karɓi revenue ake yi. Shi kuma baka taimakawa tattalin arzikin yayi sama ba, kuɗi na ba su ƙaru ba, kuma kana buƙatar in baka revenue. Ai yau da gobe tun kana samun revenue ɗin sai ka daina samu. Saboda a dokokin revenue ɗin ai akwai inda aka ce ma a kalli yanayi na, a kalli abin da nake da shi. Tun aka wayi gari bana da shi, ai dole sai dai ka ɗaga mun hannu, ni ma in ɗaga ma. Gaskiyar magana ba ma samun wani tallafi, tunda dokoki dai ga su nan, ga 'yan majalisun muna da su na jiha, ga na tarayya, wakilai, ga reps, duka muna da su, amma babu wani tallafi ko wani tagomashi. Kawai sai dai ki ji a rediyo an ce an yi kaza. Komai a rediyo muke ji. Amma yau ina gaya miki, ni ina mataimakin ciyaman na kasuwanni na jihar Kano, na ciyamomi. Ina shugabantar kasuwar Kantin Kwari wacce duk wata ƙungiya da take cikin wannan kasuwa tana ƙarƙashina. Ina shugabantar kantuna, gidaje da suke cikin wannan kasuwar. Saboda haka ai ya kamata in san ana ba da tallafin ko ba a bayarwa. To, for now, tun da na hau wannan kujerar ban taɓa samun wata takarda ta tallafi da aka ce za a ba wa 'yan kasuwan nan, 'yan kasuwa ba, sai sau ɗaya aka zo aka karɓi takardun sunayen mutane da CAC da waye da waye. Har yanzu mutanen su ne mana mita. Tun da aka karɓa ba mu ƙara jin ina aka kwana ba.
A kan kanka, kamar yadda ka faɗi ci gaban da ka bayar a kasuwa, wane ci ƙudiri kake da shi na kawo ci gaba a nan gaba?
To, abin da nake buri shine dunƙule kasuwar a wani website, a wani shafi na duniya wanda in ka buɗe ko daga ina kake aka ce ma Kantin Kwari za ka ganta kai tsaye. Sannan ina burin gamawa da matsalar network ɗin da ya addabi wannan kasuwa. Sannan ina da burin faɗaɗa harkokin kasuwancin, janyo wasu ƙasashen bayan India da Pakistan da Lebanon da China da London da kuma ECOWAS. To, ina da buƙatar kasuwar ta zama duk duniya kowa zai iya kawo kayansa ya kasa a wannan kasuwa. Ina wannan burin. Sannan ina burin Charges na revenue, harajijjika daban-daban da ake karɓa wanda sun ci karo da juna, kamar in ce double taxation ko multiple taxation. Ina burin in ga mun share wannan layin, an daina yin shi. Sannan ina burin in giggine hanyoyi da tebura da kwantenoni da ake sakawa a kan titi ko a kan kwata, wanda da yawa masu muƙamai na siyasa suke amfani da damar suke yi. Ina burin mu shafe wannan, shi ma ya koma tarihi. Akwai babbar kwata wacce ni ne rusau ɗinta, muka rushe ta don mu gyara. Ina burin gyara ta, duk da na san za ta laƙumi ɗaruruwan miliyoyi, amma muna burin gyara ta kafin a gama wannan aikin namu, in sha Allahu.
Wane shawara kake da shi ga al'ummarka na kasuwa?
To, a 'yan kasuwa, shawara ta a gare su ce su tuna Allah da Annabi. Da yawan kamfanoni ana yin algus. Wannan algus ɗin yana da hatsari domin zai iya rusa tattalin arzikin kasuwa ko ƙasa ma gaba ɗaya. Saboda haka da wanda yake yi, da wanda yake siya, da wanda ya san ana yi, ina ba su shawara su daƙile wannan ɓarnar da ake yi. Domin daƙile ta jihadi ne kuma aikin alheri ne mai girman gaske, kuma kiyaye dokokin Ubangiji ne. Sannan haɓaka tattalin arziki hakan zai yi. Sannan hakan zai janyo mana kwarjini da ƙima a idon duniya. Kuma ina roƙon su addu'a da ci gaba da ba mu haɗin kai domin mu ci gaba da ɗora abubuwan da suke zargin, suke zaton mu da shi na alheri.
Ga matasa wayanda suke raina sana'a, wane kira kake da shi gare su na da su
Domin raina sana'a yana janyo ɓarna a doron ƙasa, tunda duk wanda zai yi kuɗi a rubuce yake, wanda ma ba zai yi kuɗin ba a rubuce yake. Girman sana'a ba zai sa kai kuɗi ba. Haka mun ga wanda ba sa da komai kuma sun yi kuɗin. A wannan kantin kwarin da kuke gani, da yawan fitattun attajiran matasan da kuka sani sun yi dako a kansu kafin su yi kuɗi. Sun yi dako, sun yi yaron kanti da yawansu, da yawansu sun yi aike aiken siyo abinci, siyo kaza, siyo kaza. Saboda haka kenan ba wani buƙatar ka tsaya kana raina sana'a. Domin ni ɗin nan na san mutumin da ya zo kasuwar nan abinci yake siyarwa. Ina tabbatar muku a yanzu haka yana daga cikin attajirai a ciki. Abinci, normal abinci da ake kasawa tun ana sayar da shi naira biyar biyar, da haka ya zo kasuwar. Amma yanzu ya Allah ya mayar da shi. Ire-irensa suna da yawa a cikin wannan kwarin. 'Yan dako suna da yawa waɗanda suka yi kuɗi a cikin kasuwar. Wanda ba su zo da kuɗi kasuwar nan ba sun fi waɗanda suka zo da kuɗin. Ke kusan ma an gaya miki waɗanda ba su suka zo a talakawa wannan kasuwar, a cikin mutum 100, mutum 95 a talakawa suka zo kasuwar. Maybe a samu mutum biyar waɗanda suka zo ƙila da ɗan jarinsu daga gidajen iyayensu. Ni yanzu in kin titsiye ni ma, mutum ɗaya zan iya gaya miki in ce na san iyayensa attajirai ne suka turo shi fiye da shekara 40. Shi iyayensa attajirai ne, ma'ana da jarinsa ya zo. Kowa sai da ya kusan ƙananun sana'o'in nan da ake rainawa na cikin kasuwar Kwari, kusan duka attajiran da aka san su yanzu a ƙasa sai da suka yi wannan teburin, harkar tebur, harkar kaza, harkar aike, harkar dako, duk da ɗazu ma na taƙaice na ce kaza. Ai yanzu ma ina tabbatar muku da cewa duk kusan kashi 95, dan ba zan iya kawo muku sama da biyar ɗin ba waɗanda suka zo da kuɗi, amma majoratin mutane sun zo ne a mabukata, Allah ya wadata su. To in ka tsaya raina sana'a kana ji sai dai ka rinƙa cewa ai a gaban mu yayi kuɗi. To me amfanin haka? A je a tambayi tarihin duk masu zama a kan kwana suna lissafa masu kuɗi. Masu kuɗin a gaban suka zo suka yi kuɗin. Me yasa? Saboda ba su raina sana'a ba. Su kuma sun tsaya, na fi ƙarfin sana'a kaza, na fi ƙarfin. To kai da baka da ko sisi kana tunanin ka fi ƙarfin sana'a. Shi wacce ka fi ƙarfi ɗin ga waccan aljihunsa yana da 'yan ɗaruruwan dubannansa, maybe 'yan miliyoyi, maybe ya siyi fili, maybe ya gina gida, maybe ma yana da iyali da wannan ƙaramar sana'ar da kake rainawa. Sannan in ba ka raina sana'a kana zaune wata ran sai kuma a haska ma na mutane ka koma ɗauke ɗauke ko kuma ka koma fashe fashe ko ka koma ƙwace ƙwace. Duk rashin sana'a yana haifar da abubuwa daban daban Raina sana'a yana haifar da matsaloli daban daban wacce kuma fitina ne ga ƙasa, fitina ne ga al'umma gaba ki ɗaya.
A ƙarshe, wane fatan alkhairi kake da shi ga mai girma gwamnan jihar Kano da al'ummar kasuwar Kwari da ma jihar Kano?
To, fatan alheri na farko ina yi wa shi mai girma Sarkin Kano da kuma sarakunan Kano kenan zan ce, da kuma duka manya, Alhaji Aminu Ɗantata da sauran duka waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan jiha ta tattalin arziki, da manyan 'yan kasuwanmu da 'yan tsakiyarsu da ƙananunsu da dukkan wasu shugabanni da suke cikin wannan kasuwa. Nake wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan nake ƙara tunasar da su cewar akwai nauyi da yake a kanmu wanda kuma wajibinmu ne mu sauke shi. Sannan kuma akwai haɗin kai da muke nema ga dukkanin manya da ƙananu na 'yan kasuwa domin su taimaka mana mu kai ƙarshen inda za mu iya kaiwa. Sannan 'yan kasuwa, lalle ina ƙara jaddadawa a guji harkar algus ɗin nan, a yi bincike. Akwai shi a yadi, akwai shi a yadin hijabi, akwai shi a yadin da ake sakawa normally, akwai shi a shadda, akwai shi a atamfa roba, akwai shi a cotton ɗin ma. Saboda haka wannan algus ɗin yana da haɗari. Muna fatan al'umma za su taya mu yaƙar shi. Duk da kasancewar na yi zama da masu kamfanonin da yawansu da kuma su kansu dilolin a manyan da yawansu don ganin cewa yaushe za mu kawo ƙarshen wannan badakala ta algus. Ina fatan Allah ba mu dacewa, Allah ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Allah kuma ya ba mu ciniki mai yawa mai albarka. Allah ya ba mu ƙasarmu lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki. Allah ya kawo mana kuma matsalolin tsaro da muke, ƙarshen matsalolin tsaro da muke fama da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.